Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A taƙaice a gurguje ga buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga 'yan iskan 'yan bidi'an da suke shelanta cewa za su ɗauki makami kan 'yan ahalin sunna. Magana ta farko, ina son 'yan bidi'a su san cewa wannan muƙabalar da aka yi ba fa burge mu aka yi ba, kuma ba shine alƙawarin da aka yi da mu ba, kuma ba haka muka yi tsammata cewa muƙabalar za ta kasance ba, domin ba haka aka yi da mu ba. Kar su tsammanin cewa wai hakan da aka yi febo aka yi mana, taimakon mu aka yi, babu wanda ya taimake mu. Balma mu abin da aka yi ɗin nan, mu ma in ba dan haka Allah ya tsara, haka Allah ya kaddara mun ɗauki abin haka ba, bai mana ba, kuma ba za mu karɓi abin haka ba. Akwai abubuwa guda shida waɗanda 'yan bidi'a da suke wannan ihun da suke ƙoƙarin cewa za su ɗauki makamai kan ahalin sunna, inda su mutanen kirki ne sun san abin da suke da ba dan su waɗannan masu maganar cikakkun 'yan iska ne ba, shi kaɗai ya isa su san cewa gwamnatin Kano a tarihin bidi'a ba a taɓa samun gwamnatin da ta ɗaga 'yan bidi'a ƙafa ta taimake su kamar wannan gwamnatin ta Abba Kabiru Yusuf ba akan wannan maganar. Abu na farko a cikin abu shida, kafin a zo kan maganar da aka yi zama da Malam Lawan a jiya. Malam Lawan akan ku, akan ya faɗi maganar cewa duk wanda ya ƙara ƙona mana masallaci cikin ku sai an hukunta, ma'ana sai mu ma mun rama kamar yadda kuka ƙona mana masallaci, 'yan maulidin ku suka je suka ƙona mana masallaci a inda suka ƙona a wancan lokaci. Akan Malam Lawan yayin wannan maganar sai da ya kai kusan kwana 3 hannun DSS saboda ya faɗi maganar da ta shafe ku. Amma a cikin ku babu wani shehu ko wani mai tsarar karatu irin na Malam Lawan cikin 'yan bidi'a gaba ɗaya wanda aka zo aka tsare shi ko daidai da awa 3 ne ma ba kwana 3 ba. Babu wanda aka yi masa wannan. Babu wani sananne irin Malam Lawan, wani shehi sananne wanda ya isa a cikin ku wanda aka zo aka tsare shi kan ƙona masallaci, babu wanda aka yi wa wannan. Amma mu an tsare mana Malam Lawan, amma wannan abu mun ɗauke shi a matsayin jami'an tsaro aikinsu suka yi na tsaro saboda ku aka yi wannan. Amma ba ku gode wa Allah ba, ba ku gani ba. Ƙasa da awa 44, ko in ce ƙasa da awa 10 da za a saki Malam Lawan yana hannun jami'an tsaro, 'yan sholin cikin ku suka yi zanga-zanga. Gwamna ya saurare su, hatta 'yan sholin cikin ku in sun zo da magana, gwamna da kansa na tsayawa ya saurari maganar. 'Yan sholi, 'yan iskan gari waɗanda suka taho daga filin ƙwallo, kamar yadda Malam Baffa Hotoro ya faɗa kuma gaskiya ne, daga filin ƙwallo suka taho da sholin su a baki, waɗansu ma a cikin ku suka zo da sunan kare annabi, wai Malam ya zagi annabi. A haka gwamna ya karɓi kokensu, ya haɗa su da sakataren gwamnati cewa su je su kawo takarda su ba sakataren gwamnati, kuma suka kawo aka karɓa. Daga kan wannan takardar tasu kuma aka kafa kwamiti wanda zai binciki abin da Malam Lawan suka ce yayi dangane da annabi. Abu na biyu da aka yi muku. Abu na uku, kwamitin shura da kansa ya fita yi alkawarin cewa da ran da za a zauna da ku za a zauna. Yaran nan yan sholi aka ce waɗanda suka kawo koke so za a kira su zauna da Malam Lawan. Amma aka saba mana wannan alkawarin. Amma ba mu fito mun ce an saba mana alkawari an ce za mu zauna da ku da yan sholin nan aka ce za a zauna da su, dan a ka'ida su ya kamata a zauna da su domin su suka kawo ƙarar an zagi annabi. A matsayinsu na musulmai sun isa su kawo ƙara ɗin da suka kawo, kuma ai sun isa a zauna da su tunda sun gane an yi zagi. Amma da aka tashi sai aka je aka zaɓo mana gaggan malaman cikin ku waɗanda a cikin ku ma ku ƙarya kuke kun yarda malamai ne, su aka kawo aka zaunar. Gaggan waɗanda kuma da cikin su babu wanda ya yadda ya sa hannu akan shi ya turo waɗancan 'yan sholin suka kawo wancan ƙarar. Amma sun ara sun yafa yau da yake watakila suna son su yi achieving wani abu, aka zo aka zauna da su, muka haƙura. Ƙwararru suka zo suka yi Malam Lawan tambayoyi na ƙure, aka haɗa waɗanda sun ƙware a magana domin hadda profesa a cikinsu, hadda lauya a cikinsu, ku ɗin a ɓangaren naku aka haɗa waɗanda ko da ba aya ba hadithi sun gama ƙwarewa wajen iya ciro bayani ta yadda za su iya ƙure mai ƙarya. Amma a haka muka haƙura, aka zo aka yi wannan abu na uku kenan. Sannan ku da kanku kuka fita kuka shelanta cewa ba za ku zauna da Malam Lawan ba, abu na huɗu kenan. Ba za ku zauna da shi ba a matsayin ku na waɗanda dama ku kuke ƙarasa ku ƴan ɗariƙa, domin mu ƴan ahlus sunna ba mu da kes da abin da ya faɗa, mu abin da ya faɗa ɗin nan mu ma akai muke. Kuka ce ba za ku zauna da shi ba, kuka gaya gwamnati, tun ana jita-jita kuka fito, wani tsoho ya fito da suna shine shugaban ɗariƙar Qadiriyya, ya fito da jama'arsa har da lauya, shugaban lauyoyin ɗariƙa, kamar yadda muka ji ana faɗa, ya fito ya ce ba za ku zauna da Malam Lawan ba. Kurin shura ta masa tambayoyi irin wanda kuka faɗa, haka kuka zo kuka yi wannan. Sannan irin tambayoyin da aka yi Malam Lawan, abu na biyar kenan, irin tambayoyin da aka yi Malam Lawan Tambayoyi ne irin waɗanda da ku da 'yan ƙalaƙato kuka haɗa kai akan irinsu kuke so a yi wa Malam Lawan. Abu na biyar kenan. Kuka ce ku abin da kuke so ba kwa buƙatar a zo maganar ingancin hadisi ko rashin ingancin hadisin da Malam Lawan ya magana a kansa. A'a, a tambaye shi a ina aka yi maganar 'ya'yan tumaki ko aka yi maganar 'ya'yan arna. Kuka ce irin wannan tambayar kuke so. Duniya tana ji, bidiyon yana nan yana zagayawa, irin tambayar da aka yi wa Lawan kenan, tambayar renin wayo. Tambayar renin wayo, tambayar da ya kore wa annabi. Tambayar da ya ce annabi ya fi ƙarfin a siffanta shi da irin waɗannan abubuwan a matsayin mu'ujiza. Kuka ce irin ta kuke so a yi masa tun daga kanku 'yan bid'a, 'yan ɗariƙa, zuwa kan arna, 'yan ƙalaƙato. Irin tambayar da kuka ce kenan kuke so a yi masa, kuma irin ta aka masa, kowa yana ji. Duka Malam Lawan dalilan da ya kawo, sai da aka ce to kuma ya koma sai ya kawo wani malami ne ya yi magana kan ko kuma ya buga misali irin misalin da ya buga, sai da Malam Lawan ya zo ya abin nan. Haka aka zalunci bawan Allah nan. A misali ma wai in ka buga misali wai sai ka kawo littafin da wani baka isa ba ka buga misali sai ka kawo littafi. Malam Lawan haka aka bashi wahala. Sai da Malam Lawan ya shiga ya fita dolansa, sai da ya kawo littattafai, sai da ya kawo bayanai da suka nuna cewa maganar 'ya'yan arna da ya akwai cikin shehunan ku na ɗariƙa, a cikin sufaye akwai waɗanda suka faɗa haka. Malam Lawan ya zo ya kawo wannan iya daidai wannan gabar zalunci ne. Amma da muka fito bayani cewa muka ce ba damuwa, haka Allah ya kaddara. Abu na ƙarshe, samun damar da malaman ku suka yi, abu na shida kenan, shine malaman ɗariƙa manyan da suka zauna da Malam Lawan a tattaunawar da aka yi jiya. Irin maganganun da suka samu dama suka gaya Malam Lawan, in banda ta dalilin wannan zaman ba su da lokaci, ba su isa ba, ba su da hanyar da za su iya samun Malam Lawan su yi wannan zaman da shi. Ko da sun yi wannan zaman, wannan maganganun da za su gaya masa, billahi lazi suna gaya masa ne yana mayar musu da martani daidai abin da suka faɗa. Amma wannan ya ba su dama, ga DSS a zaune, shugaban DSS shi aikinsa yake yi, ga sauran malaman ahli sunna da suke gurin, ga su su ma a matsayin su na jagororin ku, su waɗannan malaman tsofaffin haka suka zo suka dinga gaggaya Malam Lawan abin da suke buƙata saboda sun samu dama. Wannan abubuwan guda shida su ne abubuwan da aka yi mana a tun da DSS suka gayyaci Malam Lawan akan kona mana masallaci da aka yi. Mu da ya kamata ku za a kama, kuma namu aka kama. Duka waɗannan abubuwan da aka gama su gabaki ɗaya, an waye gari waɗansu a cikin ku suna cewa wai abin ma duk da aka yi bai musu ba, saboda haka za su ƙona ko kuma a'a za su ɗauki makamai. Muna da bidiyoyinsu, muna da maganganunsu, duk waɗanda suka faɗa. To mu ba kiran gwamnati muke cewa ta ɗau mataki kansu ba ko ta hukunta su, domin gwamnati ba ta da niyyar ta yi haka. Domin inda tana da niyyar ta yi haka, duk wanda ya yi wannan maganar cikin su da yanzu yana hannu. Domin in ɗan cikinmu ne ya yi rabin maganar da a yanzu suke yi, na rantse da Allah duk wanda ya cikin malaman mu irin maganar da suke da yanzu an kama shi. Amma su yanzu suna nan. Wani ma ya fito ya ce ya ba da sati 2 in ba a saki Abdul Jabbar ba sai sun haɗa yaki a Kano sun balle prison. Aka yi fito ya ce sai sun balle prison. Fitowa ya ce sai sun balle prison, ana ji. Kuma a Najeriya an sha balle prison. A fito da masu laifi, wannan babban laifi ne na ƙarshe. Wannan ya wuce cin amana ƙasa. Amma wani ya fito ya ce in ba saki Abdul Jabbar ba, Abdul Jabbarin da kotu ta ɗaure, ba gwamna ne ya ɗaure shi ba, ba ƴan ahlus sunna suka ɗaure shi ba, ba mutanen gari suka taru suka wulla shi gidan kurmawa ta katanga ba, shi Abdul Jabbaru kotu ce ta ɗaure shi. Amma wani ya fito ce in ba sake shi ba sati 2 za su sa wa Kano wuta, sai sun ja abin da za a tuge gwamnan Kano da kan mukamansa. Suka fito suka faɗa duk abin da suka ga dama. Waɗansu a cikin suka fito suka ce a je a yi katin zaɓe saboda sai sun kada Abba Kabiru Yusuf tunda bai sa an rataye Malam Lawan ba. Duka irin kwatankwacin maganganun da muka faɗa, gwamnatin Kano ƙarƙashin ta aka samu waɗansu aka yi sponsorin ɗinsu suka fito suka ci mutuncin mu. Mu da malamanmu suka yi mana zagi na ƙarshen lamba a matsayinsu na suna ganin cewa mun ci mutuncin gwamnatinsu. 'Yan ɗariƙa duka sun yi abin da ko 'yan bidi'a sun yi abin da duk ya fi wannan cin mutuncin. Amma sai muka gane cewa ashe tun dama mu an mana ne saboda an ƙi jinin mu, saboda aƙida ta raba mu da gwamnatin. To buɗaɗɗiyar wasiƙar ƙarshe akan waɗanda suka ce za su ɗauki makamai. A cikin ku ba za mu ba kowa haƙuri ba, kuma ba za mu ce gwamnati ta nemi kowa ta kama ba, amma duk wanda ya fasa ɗaukan makami ya tare mana wani malami ko ya kai wani malamin mu hari, Allah ya tsine wa uwar da ta tsuguna ta haife shi. Kar ku manta, ran ku ɗaya ne, namu ɗaya ne. Hannayen ku biyu, hannayen mu biyu, idanuwan ku biyu, idanuwan mu biyu, kunnuwan ku biyu, kunne biyu ne da mu. Saboda haka yadda in kun yanke mu jini zai zo, haka in mun yanke ku jini zai zuba. Saboda haka to abin da muke so ku gane, wannan barazanar da kuke yi, lokaci yayi da in tsautsayi ya sa wani a cikin ku ya ɗauki makami ya farwa wani daga cikin malamin mu, za ku gane cewa ku ƴan iskan ƙarya ne, ba barazana. Mu dama ba mu ce za mu farwa wani cikin malaman ku ba, kuma me yi baya faɗa.
Waɗanda suka san mu, in sun san za mu iya, sun san za mu iya. In ba za mu iya ba, sun san ba za mu iya ba. Ku ne ƙananan shegu, ku ne ƙananan 'yan iska. Idan a cikin ku akwai wanda yake jin ya haifi ɗa ne shi dan uwarsa, in ya shirya yi, ya ga ko a DM ya ajiye mana number, ya gaya mana inda suke, ya gaya mana dajin, ba cikin gari ba, cikin mutanen da ba su san sauka ba, ku tayi musu da hankali. Dan uwar mutum ya faɗa mana inda za mu haɗu da shi a kowane irin wajen gari, a kowane irin local gama, a kowane irin wajen gari, a matsayinsa na ɗan iskan ƙarya mai maka da mikiya. In kuma mutum tsautsayi ya sa shi, mun rantse da Allah, in tsautsayi ya sa shi, sun kafa ya sa ya ibi mutum, ba wai yankan mana malami a ya kai wa malamin mu hari. Allah, in mun ga motsinsa, duk cikin waɗanda suka yi magana nan babu wanda ba za mu iya shiga har ɗaki, har ƙarƙashin gadon uwarsa mu zaro shi ba. Ƙarƙashin gadon uwarka wallahi, kana cikin ɗaki, wallahi za mu shiga mu. Kun san mun san ku yadda muka san ƴaƴanmu haka muka san ku. Saboda haka ku yi barazanar ku yadda kuke so, lokacin da za ku ci ubanku yayi. Saboda in har gwamnati ba za ta kama mu ba, za mu zura ido kuna mana barazana. Wani ɗan shegiya yanzu yana mana barazanar cewa wai in gwamnati ba ta kaza, in suka ɗauki makamai, kowa sai ya ji ba daɗi. Wanda ya fasa ɗaukan makamai ba mu yafe ba. Domin waɗansu yara sun zo sun ce wani wai Shehu Kabiru ne ko wane ne ya ce su wasa adda. Yaran nan ba abin da gwamnati ta yi musu har zuwa yanzu. Yanzu wannan ya sunan shi, wancan wanda ya ce ko annabi yana shi maulidin nan sai yayi, wancan Hafizu yake waye, ya fito shi ma ya ce za su in suka ɗauki makamai kowa ba zai ji daɗi ba. Ƙarara ya fito ya faɗi wannan, har yanzu ba mu ji an masa wani abu ba. Banda malaman su da suka fito suka nuna cewa su ɗauki mataki, su fito titi su abin da suka dama. Duka maganganun da suka faɗa sun faɗa. To babu wanda za mu ba haƙuri, babu wanda za mu ce mu da ku shege ka fasa. Mun rantse da Allah, idan wani ya gigi ya fito akan malamanmu, mun rantse da Allah sai mun nuna muku cewa ba nesa da ku muke ba. Sai mun nuna muku cewa ƙarƙashin gadon uwar kuma muna kusa da goran. Wallahi mutum sai da na sanin wannan aikin. Amma in kuna ganin 'ya'ya ne ku, ga fili ga mai doki, mu da ku shege ka fasa. Kada wanda ya fasa. Kar ku manta, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama, duk wanda ya jogane mu, mun rantse da Allah sai mun jogane shi. Allah ya ce fa man itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaikum wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Saboda haka babu maganar a ƙarshe, ba sai na ce wala in sabartum ba, domin duk wanda ya taɓa ba za mu haƙura ba. Billahi allazi sai mun ɗan mataki kansa, har ɗakin uwarsa wallahi sai mun bi shi. Kada mutum ma ya ce ban faɗa masa ba, kada mutum ya ce mun ha'ince shi bayan ya mana muna neman sa ruwa a jallo.